Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ki yi haƙuri, tabbas Asiya na zo ɗauka, amma ban ƙarasa inda take ba. Hasali ma shigowa ta dajin nan kenan na tsinci kaina a cikin wannan tsaka mai wuya. Shi yasa san ban fahimci maganar ki ba. Ina so ki gaggauta sanar da ni, ki fahimtar da ni abin da nake ni abin da ban sani ba. Asiya ce da ni suka cinye namar ta? Ikon Allah, to waye ya sace Asiya a inda aka ɓoye ta idan baki ba? Kuma tabbas Asiya ta riga mu gidan gaskiya, domin ta jima a cikin dodanni sun cinye namar ta. Rikicin da ake yi da fadar mu kenan da kuma nahiyar dodanni. Komai yana so ya wargaje, gashi a ƙurarren lokaci. Dama gobe uwar haka za ta zama sarauniya, amma sai ga wannan masifar ta shigo ciki. What? Asiya aka cinye? Ƙarya ne wallahi. Miƙewa ta yi, na rantse da Allah Asiya bata mutu ba, tana raye. Ki daina faɗa min haka, san ba zan amince ba. Murmushi Gimbiya Fada ta yi, ina na zaki je da kika miƙe? To ki sani abin da na faɗa miki shine zancen gaskiya. Muddin kika yi gigin fita a cikin wannan ɗaki, ina mai tabbatar miki to ko ƙashin ki ba za a samu ba. Ko za ki kwana kina faɗa musu cewar ba ke kika ɗauki Asiya ba, ba za su yadda ba, musamman a yanzu da suke cikin tsananin tashin hankali. Don haka zaɓi ya rage naki, ki zauna ko ki fice. Dawowa ta yi jiki a sanyaye, duban Fadda ta yi, yanzu Asiya ta mutu ba ta duniya? To ina Umar ɗin? Na shiga uku, tunda har aka rasa Asiya to Umar ma sun cinye shi. In ba haka ba da tuni an gano a ina yake. Kuka ta fashe da shi sosai. Dafa ta Gimbiya Fada ta yi, Khadija, ba kuka ne abin yi ba a yanzu dai, mafita ake nema. Babu hanyar da zaki bi domin komawa gida, Khadija. Duk wani sako da lungu an zagaye shi, don haka zaki yi rayuwa a nan zuwa gobe musamman matsaya. Ni zan koma, zama ta a nan ba shi da amfani domin hatsari ne, domin wani ka iya zuwa ya fahimci wani abu. Zan yi ƙoƙari na leƙo domin sanin halin da kike ciki. Miƙewa ta yi za ta fice, su ta kama mata hannu. Dan Allah ki taimaki rayuwata, kar ki cutar da ni. Na miki alƙawari idan na fita a dajin nan ƙafata ba za ta sake gani ba a cikin ta. Ki tausaya min. Kuka ta fashe da shi. Kar ki damu Khadija, da ina nufin cutar da ke da ban kawo ki wajen nan ba. Da tuni kin jima da mutuwa, don haka kar ki damu. Aike jini na ne, babu yanda za a yi na cutar da ke. Buɗe ƙofar ta yi ta fice, Sumatu ko komawa ta yi ta zauna cikin duhun nan. Da na sani babu irin wacce bata yi ba, amma mara amfani tunda lokaci ya riga ya ƙure. Daga hannu sama ta yi, ya Ubangiji na, kaga halin da nake ciki, kai kaɗai ne kawai zaka kawo min ɗauki a wannan masifar da nake ciki. Ka ji ƙayina, ka dubi nufin da ke zuciyata, ka fitar da ni daga hannun azzaluman nan. Shafawa ta yi sannan ta ci gaba da kukanta. Gimbiya Fadda ko komawa ta yi ta buɗe ko ina sannan ta rufe ko ina sannan ta zauna. Farin ciki da baƙin ciki ne suka taru suka mata yawa. Tabbas idan Mahmud ya hau ragamar mulkin nan za a samu sauyi mai yawa. Abubuwa da dama ba zai yi ba tunda yana aiki da shawarinta. Amma ina mai takaicin rashin Asiya a doron ƙasa. Iyayenta za su yi baƙin ciki duk randa suka samu wannan labarin. A haka jakadiya ta zo ta same ta. Mahmud kuwa ganin har la'asar ta yi babu wani mafita ya sa shi komawa wajen mahaifin shi domin sanin abin yi. A ɗakin baccin shi ya same shi, kanshi yana sama alamun tunani. Zama yayi gefe kaɗan. Barka dai, Allah ya taimake ka. Ɗago ido ya dubi Mahmud. Barka Mahmud, ya ake ciki? Allah ya taimake ka, akwai matsala fa. Batun maganar matan da zan aura har yanzu babu wani mafita. Dariya Sarki Abbas yayi, kar ka damu, yanda na auri mahaifiyarka haka za ka yi. Ka tashi ka karaɗe duk dajin nan tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Duk wacce kaga ta yi maka a matsayin mata ka ɗauko ta, tunda dajin tana kange babu mahaluƙin da ya isa ya fita. Wannan ita ce kaɗai shawara, ka san ba a ja da maganar dodo. Akan haka har kai sai ka samu matsala. Babu lokaci Mahmud, ka tashi ka je ka aiwatar da abin da na faɗa maka. Miƙewa yayi ba wai dan ran shi ya so ba ya fita a fadar. Tsayawa yana ƙarewa ko ina kallo. Wannan wace iriyar masifa ce haka? Ta ina ma zan fara wannan aikin? Ga lokaci na ƙure min. Haka da ya daure ya lula sararin samaniya domin neman mafita. Buba kuwa tunda Allah ya farkawar shi ciwo take so ta zamo fitina. Da rana kawai suke bacci, da daddare haka suke kwana cikin tashin hankali. Haka Buba zai ta kuka yana ihu na azaba. Maganganu kuwa babu irin wadda Buba baya yi saboda zafin ciwo. Amma da safe haka zai zauna kamar ba shi ba. Haka yau ta kasance tun ƙarfe 11 na dare Buba yake abu ɗaya har garin Allah ya waye bai daina ba, sakamakon sauran ranakun da safe lafiya lau. Ganin har ƙarfe 10 Buba yana kan ihu na azaba da sambatu yasa Baba Abu ta miƙe ta fita ta kira nas domin ta san halin da ake ciki. Nan da nan ta ɗauko Kayan dressing ta nufo inda Buba yake. Buba yana kan ihu ta same shi. "Sannu bawan Allah, gaskiya kana jin jiki, Allah ya ƙara maka lafiya, sannu ko." Kayan aiki Baba Abu ta miƙo mata, ɗan leda ta miƙa mata. Dama duk bayan kwana 3 ƙa'idar buɗe ciwon take. Kuma yau ta cika cif. Tunda nas ta kama hannun Buba yake zunduma ihu da tsananin azabar da yake ji. Haƙuri kawai take bashi har ta warware ciwon sosai. Ta tsaya take kallon hannun Buba yadda ya wani rami kamar akwai abin da ke ciki. "Please mama, zo." Da sauri Baba Abu ta miƙe ta iso jikin ganin. "Gani 'yata, kin ga wani ikon Allah da nake gani kuwa? Last time da kuka zo wanke ciwo lafiya lau, amma yau ki ga yadda wajen yayi rami kamar akwai abin da ke ciki. Bari dai in ga wani abu." Almakashi ta ɗauko ta sa a daidai ramin tana ƙara dubawa. "Wayyo Allah na," ta ambata da ƙarfi ganin ta yadda almakashin. Tsutsa ta gani ƙanana suna fitowa ta wannan ramin. Gaba ɗaya ji ta yi tsikar jikinta tana tashi. "Na shiga uku, bari in kira doctor kawai." Fita ta yi da sauri a ɗakin. Babu Abu kuwa rasa bakin magana ta yi. Zancen zuci ta soma. "Ashe shi yasa Habu yayi bayan bacci, wannan wace iriyar masifa ce haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nurse ce suka shigo tare da doctor, da sauri ya iso gaban gadon da Buba yake. Torchlight ya kunna sosai yake kallon hannun Buba. Kayan aiki ya ce a bashi tare da wani ƙaramin kwano. Almakashi ya sa ya fara ciro wa'annan tsutsotsin. Ihu Buba yake kamar ran shi zai fita. Sai da doctor ya cika 'yar ƙaramin kwanon nan kaf da ƙazanta, amma ba su ƙare ba. Gaba ɗaya ya haɗa gumi. Magana yayi wa nurse ɗin cikin harshen Turanci ya fice. Haka ta zauna jiki na ɓari ta sake dressing wa Buba, amma fa bata rufe ciwon ba saboda dokar da doctor ya bata kenan. Sai da ta kammala da Buba ya sa kafin bacci ya same shi, kafin ta je kafin ya samu bacci. Baba Abu ta zauna a gefen shi. "Gaskiya mama, da zan baki shawara ko ku nemi maganin gida, ina tsammanin akwai kansa a ciki domin mun yi mishi gwajin suga tun zuwan ku, babu alamar ta a ciki. Maganin asibiti babu abin da zai muku. Kin ga dai gaba ɗaya hannun aka cire kuma ciwo tana ƙara ci. Ki faɗa min, idan ya sake cinyewa, ta ina za a yanke? Ba ina kushe aikin mu ba ne, amma jinyar kansa sai an yi na gaske dan yana da wahala matuƙa. Ɗan adam ba su fiye rayuwa ba, amma ku tashi ku nemi magani, lokaci bai ƙure muku ba tun kafin a yi da na sani. Ina so ki ɗauki ɗanki ku bar asibitin nan ko za ku huta da asaran kuɗi. Zan karɓi lambar ku, insha Allahu zan riƙa zuwa ina yi mishi dressing a gida fi sabilillahi. Amma zaman ku a nan bashi da wani amfani." Hawaye ne ya gangaro idon Babu Abu. "Nagode sosai 'yata, Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi wannan laruran tabu ta tsaya min a rai. Duk rashin jin magana ta ya jawo mishi, gashi ni hankali na bai kwanta ba, shi ma haka. Me amfanin irin wannan rayuwar?" Kuka ta ci gaba da yi. "Ki haƙuri mama, akwai ciwo, amma insha Allahu komai zai zo da sauƙi." Haƙuri ta yi ta bata, daga bisani ta fita ɗakin. Buba kuwa bai ma san me suke zantawa a kai ba, tuni bacci ya ɗauke shi sakamakon rage mishi masifa da doctor ya yi. Tunani Baba Abu ta soma yi, ta ina za ta fara shawo kan matsalar Buba. Dama malam ya faɗi dole sai an haɗa da jinyar gida. Wayar ta ɗauka ta danna lambar malam, babu jinkiri ya ɗauka. Gaisawa suka yi, tambiya jikin Buba. Da sauri da sauƙi malam, dama akan maganar maganin nan ne, jikin Habu fa ƙara tsananta ke yi, babu alamar sauƙi. Babu bacci ko kaɗan sakamakon azabar da ke yi. Shi yasa na ce ya kamata na kira ka domin a san matsaya. Kar mu zauna ciwo ya zama fitina. Ɗazu nurse ta zo take bani shawara akan mu koma na gida kawai mu nemi magani. Dan take labarta mishi abin da ke fita a jikin Buba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asha asha, abu bai yi daɗi ba. Ni ma a ta ɓangare na ina kan iya bincike na da ƙoƙari na akan neman lafiyar shi. Ba da so na haɗa magani na da na asibiti ne. Idan har kun dawo gida ku neme ni, sai na zo a san abin yi. Shikenan malam, ba komai, insha Allahu yau za mu koma gida, babu amfanin zama a nan ɗin. Nurse ta yi mana alƙawarin za ta na zuwa gida tana ganin ciwon. Zuwa yamma insha Allahu za mu koma. Idan ya so ko bayan magrib sai ka zo mu tsaye da matsaya. Shikenan, ba komai. Katsewar suka yi a hankali Babu Abu ta saki ajiyar zuciya. Mai da idonta ta yi inda Buba yake, gaba ɗaya tausayin ɗan nata ya cika mata zuciya. Duk wanda ya san Buba idan ya gan shi yanzu ba zai gane shi ba, ya gama lalacewa, ga baƙi da yayi. Sai wajen ƙarfe 1 kafin Hajja ta shigo asibitin sakamakon ta je makaranta. Nan Babu Abu take shaida mata hukuncin da suka yanke da nurse ɗin da irin masifar da ake ciki a jikin da ke jikin Buba. Dafa kai ta yi gami da faɗin, "Ya salam, wannan wace iriyar jarabawa ce haka mama? Gaskiya yaya Buba yana cikin tashin hankali. Allah ya bashi lafiya, ya bashi ikon cin wannan jarabawa." "Amin ya rabbi," Baba Abu ta amsa. "Yanzu bari yamma ta yi lis, sai ki nemo mana mai abin hawa kawai mu tafi gida." "Shikenan mama, hakan yayi." Bayan la'asar kuwa Baba ya iso asibitin.
Domin duba jikin Buba da hannun shi ɗauke da maltina da madara. Cike da girmamawa su Baba Abu suka gaishe shi. Ƙarasawa ya jikin gadon Buban da ke kishingiɗe yana shan rake. Sannu Buba, ya kake jin sauƙin jikin dai? Murmushi yayi, da sauƙi baban Balki. Allah ya ƙara afuwa. Amin ya rabbi. Ya na ga har an kwance, sauƙi ya fara samuwa kenan. Fuskar tausayi Buba yayi, wallahi babu sauƙi, kullum ciwon nan gaba ke yi, na rasa ina zan saka kaina in ji sauƙi. Ka daina faɗin haka Buba, insha Allahu zaka warke. Baba Abu ce ta sa baki a maganar. Malam, wallahi ba mu bacci fa. Wannan jinyar ba ta asibiti ba ce, don haka ma za mu ɗauke shi an jima mu koma gida domin shi mu nemi mafita. Subhanallah, ni sai ina ga hakan ba mafita ba ne. Ya za a ɗauki mara lafiya a wannan yanayin da yake ciki a kai shi gida? Wa ya baku wannan muguwar shawara? Malam, ba muguwar shawara ba ce, tabbas cutar da Habu yake fama da ita ba jinyar asibiti ba ce, domin ni na san me na gani ɗazu. Shi yasa ma nurse ɗin ta bani ƙarfin gwiwa sosai akan mu tafi gida mu nemi mafita. Wallahi malam, tsutsa ne suke fitowa a hannun Buba munana, kuma ina in baka manta ba malam ya ce akwai dafi a jikin kadar da ta cinye mishi hannu. Mu gaggauta nema wa Buba magani, kar mu zo mu yi ɗan da na sani daga baya. To me amfanin zama a nan ɗin? Sai abu ya zo ya lalace a zo ana da na sani. Haka ne, to Allah ya kawo mafita. Yanzu kun kira malam kun saida mishi? Eh, na kira shi, bayan magariba zai je gida insha Allahu. To shikenan, Allah ya kai mu, duk abin da kuka yanke za mu ji insha Allahu. Sallama ya musu tare da addu'ar samun lafiya wa Buba, sannan ya fice zuwa gida. Baba Abu kuwa haka ta ci gaba da shirya kayansu a hankali har magariba ta gabato. Hajja ce ta fita ta nemo musu abin hawa, haka Buba ya miƙe a hankali, Baba Abu ta tattafa mishi suka shiga Napep. Har ƙofar gida aka kai su, nan da nan matan unguwa suka fara tururuwan zuwa duba jikin Buba. Sosai suka tausaya wa Buba akan wannan larurar da ta same shi. Ya sha addu'o'i kam, haka jama'a suke ta shigowa wani bayan wani, sai da malam ya iso kafin ɗakin ya ɗan sarara. Zama ya yi ɗaya fuskanci Baba Abu. Maganar gaskiya, matsalar jinyar Buba yana buƙatar samun ko da kaɗan ne. Yana buƙatar samun nama ko da kaɗan ne cikin wannan kadar, naman jikin wannan kadar, domin idan ba haka ba zai yi wahala a samu mafita, sai dai a ci gaba da kashe kuɗi ba a gane komai ba. Ni kaina da na zauna na yi bincike ɗazu, na jima ina zaune na kasa motsawa ko da 'yar yatsan ƙafata saboda tsananin tashin hankalin da na shiga. Gashi na nemi Khadija, babu wani alaman da ya nuna cewa zan same sa. Wallahi na rasa mafita. Tabbas Buba ya haɗu da jarabawa mafi muni. Ban fidda rai ga rahamar Allah ba. Kuma mai rai baya fidda tsammani. Insha Allahu za mu ci gaba da zurfafa bincike ko Allah zai sa a samu wata mafita. Amma a mahangata na maganin wannan dafin tana jikin wannan kadar ne. Sosai Babu Abu take kallon malam cike da tsoro. Ta kasa furta ko da kalma ɗaya sai zub da ƙwalla da take yi. Shi kanshi malam ya lura damuwar da ta shiga. In Allah ki yi haƙuri ki fahimci magana ta, ba wai ina nufin Buba ba zai samu lafiya ba ne. Wannan duk hasashe ne na neman magani. Amma Ubangiji yakan iya sauya al'amarin shi ta fuskan da ya so. Ba wani abu ba ne, gobe mu wayi gari Buba ya warke tsaf. Don haka duk abin da aka ce Allah to fa zance ta ƙare. Wallahi ban ji a zuciyata ba na cewa Buba ba zai samu lafiya ba. Damuwar da na shiga shine ta yaya za a samu wanda zai je ya yanko mana namar wannan dabbar. Amma Buba zai samu lafiya insha Allahu. Miƙa mata wata leda yayi, ungo wannan wani taimako ne a jiki. A jiƙa na kwana 3 sai a sa a hannun. A jiƙa shi sai a rinƙa sakawa na kwana 3, insha Allahu za su yi ta fita. In har aka shafa mishi to zai yi bacci sosai. Za ku iya samun sukuni. Sai a sannan Babu Abu ta ji sanyi, musamman da ta tuna cewa ba mai yi sai Allah. Sosai malam ya mata nasiha mai shiga jiki, sai da ya tabbatar zuciyarta ta yi sanyi kafin ya miƙe musu sallama ya tafi. Ɗan gaisuwa kuwa nan suka ci gaba da tururuwan shigowa, sai wajen ƙarfe 10 kafin gidan ya yi shiru. Roban ta ɗauko ta jiƙa wannan maganin da malam ya bata. Buba ko ya samu bacci. Sai ƙarfe 11 kafin Babu Abu ta sa haƙarƙarinta a gadonta domin rage gajiya. Buba kuwa kamar jira yake ta kwanta ya tsala wani irin ihu. Da sauri Babu Abu ta miƙe ta nufi inda yake. Ita kanta jikinta rawa ya shiga yi ganin yadda abin nan suke fitowa suna cizon hannun Buba. Mutuwar tsaye ta yi domin ta shiga ruɗu, hawaye ya fara zuba cikin kan ya fara zubowa cikin idonta. Ya Ubangiji, ina roƙonka Idan har wannan cutar ba ta warkewa ba ce, Allah ka ɗauki ran Buba yana mai imani, ka kaɗaita mishi wannan azabar. Durƙushewa ta yi a wajen tana kuka. Da sauri Hajji ta shigo ɗakin nan ta ga me yake faruwa. Kau da kai ta yi gefe, zuciyarta na tsananin bugawa. Sosai suka shiga damuwa na jin ihun da Buba yake, kuma da dare ta fara yi, maƙota za su iya jiyo shi. Hajja ne ta riƙe Hajja, riƙe abin fifitan nan, ina zuwa. Ruwan maganin nan ta ɗebo a wata ƙaramar roba ta sa hannu a ciki. Sai a sannan wani gumi ya fara karyo wa Buba. Ta sa hannun a ciki. Sai a sannan wani gumi ya fara karyo wa Buba. Haka abin nan suka ci gaba da faɗawa cikin ruwan nan, shi kuwa Buba take bacci ya ɗauke shi. Ganin haka ya sa Baba Abu tsayawa akan ƙafarta da ruwan maganin har wajen ƙarfe 2 na dare. Ji take kamar sawunta zai fita. In ta gaji ta ɗan zauna ta huta, da zaran ta ga Buba zai buɗe idanu za ta miƙe ta sa hannun ciki. Haka Baba Abu ta kwana babu daɗi. Umar da Asiya kuwa sun ɗau lokaci mai tsayi suna bacci, musamman Umar da ya samu nutsuwa na samun nasarar abin da ya je nema. Motsin Sarki Falak ne ya farkar da Umar tare da salati a bakin.